أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A ƙarshe zan karanta maku abinda wannan bawan Allah ya ce daga cikin wannan littafi nashi, inda ya ce musulmai a wannan zamani ba shakka halayensu na Bani Isra'ila ne da kuma na Nasara. To ba shakka abinda kurun ya kamata a istinbaɗi a kan shi, a ce dai kurun dai shaiɗan ya shiga cikin zuciyar musulman wannan zamani, sun manta da Allah Subhanahu wa Ta'ala. To idan ka ji an yi magana, ya rage gare ka, ka je ka tabbata gaskiya ce koko ba gaskiya ce ba. A cikin wasiyar shi ya ce, zan karanta da Larabci, sai ku ƙoƙari ku karanta ku fassara. ولذلك فإنني من خلال البحث في هذا الموضوع مهمة بالنسبة للمسلمين اليوم، وفي خلال تقليب ملفاته وبطاقته، وجدت حاجة ماسة للكتابة في هذا الموضوع وإشباعه بحثا واستقصاء وتجميع الفتاوى أهل العلم فيه. وأرى من الخليق عمل موسوعة في تشبه بالكفر في العصر الحديث، يجمع فيها تعريف بكل أداة من الأدوات تشبه والأحكامه وأقوال أهل العلم وفتاواهم في ذلك، والتعريف بالشخصيات التي عملت على إقحام المذاهب الفكرية غربية، وتوضيح الصلة بين كل فكرة وبين مصدرها كافر، وتاريخ دخولها إلى بلاد المسلمين، مما يقيم حجة في هذا الباب ويعمل على توعية المسلمين بخطره. السبب الأساسي لتشبه المسلمون بالكفار في عصر الحديث هو ضعف الإيمان، وبجانبه عدم استحضار جوانب العزة والقدوة الإسلامية، وخاصة عند الشباب، مما يستلزم من كل مخلص أن يعمل على إبراز الجوانب القدوة الإسلامية، ومن أهم جوانبها سيرة النبوية وسيرة السلف الصالح والمعارك والفتوحات الإسلامية التي تزرع عزة في نفوس الناشئة وتصرف إنذارها من حضارة غربية زائفة. وبالعكس فلا بد من إبراز الجانب المظلم من حياة الغربية وأدوات دمار أخلاقي واقتصادي واجتماعي التي تنخر في ذلك المجتمعات وتؤذن بقرب انتهائها وانطفاء جذوة النار التي لم ينشأ عنها نور في يوم من أيام، والتي ما فتئت Taharaka fi tariqaha kulli khulqin fadil wa kulli injahul salim. To ga ɗan bayani, ba shakka ya lura cewa dai tilas ne a tashi a yi bayani akan wannan mugun abu wanda ke cikin zukatan da rayuwar musulmi a wannan zamani yau ɗin nan. Ba shakka hajatul masa shine misalin lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Ahzab, ya ce maza ya je gidan Banu Qurayza, ya ɓata lokaci. To kuma ko da wannan ɗan misali a cewa akwai jama'a, kai wai sai ka jira kowa da kowa ya yi abin da aka baka umarni aka yi, kun ga ya faɗi. To mu tuna da wannan abu. Tilas duk abin da ya zo a yi shi cikakke, kada a rage sikeli. Wai shi ba ahu. Kuma ya ce kuma duk wani fatawa, wani ilimi wanda kake da shi, ya ba da littattafai 300 da wani abu, to kai amfani da shi gwada. To babu littafi wanda ya fi Attaura, don saboda tana baka labarin abin da ya faru daga saukowarmu daga aljanna zuwa lokacin da aka ce ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iqra. To shi ne masu'a fi tashbahul bil kuffar fi usul hadith a wannan zamani namu. Tilla ne mu tattara hankalinmu wuri guda da kuma iliminmu, to ba shakka ba wanda ke son wahala, ba wanda ke son kullum ƙaruwa yake yi, ba gaba yake yi ba. To amma abin da ke nan muke ciki. Sai ce sababi, dalili, wato dalilin da ya kafa wannan hali namu na rayuwa kamar rayuwar jahilai, babu shi ba shi rashin imani, da'aful iman, ba mu da imani. To ina kenan amfanin tafsirin da ake muku? Akwai dalili wanda nake gaya muku ba ku yadda ba. Da kuma kusantar wannan kuma tare da wannan rashin imani, babu istihdarar jawanibul izza wal quduwa, babu wani izza, karamci wanda muke nema, da kuma shugabanci yadda musulunci ya zo da shi. Face ma dai waɗannan yara ana kiransu wai yara shabab, youths, me suka sani? Wanda bai yi tsammani ba gaskiya sun taɓa sayan wani littafi ko ƙawa'idi su karanta, amma sun zo ana burge su wai rayuwa da shugabanci wai sai su. Ai koya masu ake yi, kuma ba a koya masu addini. To ina kenan rayuwarmu? Akan abin da yake lalle ne yana tare da min kulli mukhlasin, duk wani abu wanda kake so ka aikata, an yi amalu ala ibrazal jawanibul quduwa wal islamiyya. To min ahamma jawanibuha siratu nabawiyya, wa ake koya masira ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, rayuwarsa. Wannan magana ce wadda take tana da yawa. Rayuwa ta me? Rayuwar manzon Allah ita ce sunnar shi. Wa ake koya ma sunna? Kullum Qur'ani, da saboda shi ne aka haddace kuma ake amayawa. Shi ne ke cikin ciki kuma sai a mayar da shi. Da sira salafa salih, wasan tarihin Abubakar, wasan tarihin Umar, wa ya san tarihin abin da ya faru shekaru 34 bayan hijira, da 35 da 36? Ba wanda ya sani.
Ma'arika yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 36, ko kuma sun ce takwas wanda shi da kanshi yana ciki, da kuma 28 wanda ya aika mutane. Futuhatul islamiyya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, me ya faru? Ba shakka idan da ba a yi hakan nan ba, da shakka akwai wulakanci a cikin rayuwar musulmi, da ba mu ci nasara ba. Mu diba muga manzon Allah ya tashi daga Madina ya tafiyar mil 1100 ya je wajen Heraclius. Heraclius ya ce bai iya yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya iske Abdullah ibn Ubay ibn Salul ya buge mashi masallacinsa. To ɗan uwana musulmi, mu sannu da rayuwarmu, kabari na jira mu fa. Kuma ba shakka wani abu kuma shine kuma tilas ne mu yi ibrazil janibul muzlim fi hayatil garbiya wa adawatil damara akhlaqi wa iqtisadi wa ijtima'i allati tanhara fi tilkal mujtami'ati wa tu'azzana bi qarbin in intihaiha wa intifa'a jazawatin nar allati lam yansha'a anha nurun min yawmin min ayyamin. Tilas ne mu tashi duk abin da muke yi da ƙarfinmu da dukiyarmu da komi da komi. Ba shakka mu tsaya mu hana zalunci a wannan rayuwa wanda take ba ita ce rayuwarmu ba. Duk wani abu wanda yake shi da yake zowa yake rusar da ikhlaqi namu da iktisadi namu da ijtima'i namu, wadda take ita ce mayanka a cikin wannan rayuwa tamu, kuma irin cutar da take yi da kuma kashe duk wani abu wanda yake jazawatun abin da haske fitila ko menene wanda yake ba abin da yake mana a cikin wannan rayuwa ba haske ne ba daga cikin kowane haske wanda yake musulmai suna neman shi. Abu ne wanda yake tilas ne intifa'i a hure shi idan muna so mu rayu. Abin da yake kenan. Kuma mai Alkur'ani yake cewa, sai tambihi nashi inda ya ce hadha wa inni arju, ina fata, min kulli qari'i li hadha risala, duk wani wanda ya ce ya karanta wannan littafi ko kuma ya ji dan abin da na dan fiɗi, idan akwai wani abu wanda yake akwai muni a cikinsa, to ba shakka tilas ne ya tashi ya faɗi gaskiya, ya ƙara bayani kan nasiha zuwa gare ni tsakanin ilima da iliminsa, don saboda me ya zama manar shakiri, masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, masu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ‘yan uwana, iyakar abin da zan gaya muku kenan, ba ni na rubuta ba, shi ya rubuta. Babban abu shi ne mutuna da abin da ya faru a yaƙin Uhud. Hanzala an mashi wanka mala'iku da janaba dauɗa, bai shiga aljanna ba sai da Allah ya gyara shi. To ku kuna nan da me za mu ce muku, halayenku, zunubai.
Tunda kuka balaga kuna cikin zunubi. Ku ce wai ko kuma wai aje ana maku wai Allah ya gafarta muku kun mutu. Kuna da hankali? In ba ku sani ba, kun sani a yanzu. Manzon Allah ba a bashi ilimin ba sai da ya je ya tambayi matar shi ta ce ta bashi ilimi. Amma wai ku dan girman kanku, a'a, kun san komi da komi, ba wani wanda ya sani in ba ku ba. To ai wannan me wannan jahilci? Littafan da kuke da su, wannan bawan Allah ya faɗi littafan 320 da wani abu da 30 da wani abu, ko ɗaya ba ku da shi. Ba ku san tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. To yan uwana musulmi, ma rage girman kai. Kuma kamar yadda ya ce, ba a jinkirta abu, la yajuzu ta'khirul bayan an waqtil haja. Sun kasa fa. Ni ba ina cewa Boko Haram ba wani abu ne, a'a, ni akan fahimta ta. To Boko Haram kuma ku karanta tarihi a cikin Attaura, tarihin Bani Isra'ila. A duk lokacin da al'umma ta gaza ba ta bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai basu ba cikin kwanciyar hankali a cikin Attaura. A sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a lokacin da kuka manta da ni, to za ku shiga cikin wani irin wulakanci da wahala. Za ku ce Allah ya taimake ku, Allah ba zai taimake ku ba. A lokacin da kuka manta da ni, za ku shiga cikin wulakanci da wahala. Za ku ce Allah ya taimake ku, ku fita daga cikin wannan wulakanci da wahala, ba zai taimake ku ba. Shin idan shugaba ya gaya muku gaskiya, ina laifinsa? Kuma kuna gani da idanuwanku, jikinku ya ji, kunnenku sun ji, bakinku ya ɗanɗana. To wannan rayuwa tamu, ban yi tsammani ba akwai wata rayuwa a cikin tarihin musulunci, a cikin wahayi, wanda ya fi wannan wulakanci da muke shiga, don ku shige shi a yanzu. Assalamu alaikum.